Duniyar baka ba ne yayi shi, kuma insha Allah ta'ala muna nan akwai ran da za mu tunkari Amerika da ikon Allah, kuma da ikon Allah Allah zai rugurguza su ya tabbatar da addinin Allah. Ga ƴan uwa da dama, wa minhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Allah ya jikan Ahmad Al-Fadil Al-Khalaili rahmatullahi alaihi, Allah ya gafarta masa kurakuransa. Dan adam ne iya da kurakure auren Allah, Allah ya yafe masa. Wa kenan? Shine Abu Musab Az-Zarqawi. An haife shekara ta 1966 Christian era, in kai lissafi shekarunsa 40. Ya yi karatu na zamani mai a ƙasar Jordan. Bayan ya kammala daga nan ya yi hijira ya koma Afghanistan a rawun 1989 Christian era. Ya zauna ƙarƙashin Osama bin Muhammad bin Laden, Allah ya masa rahama ya gafarta masa kurakuransa. Dan adam ne, yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure. Bayan nan wani lokaci aka bashi shi ma kam ɗinsa a nan Hairat, Amirul Mu'minin Mulla Muhammad Umar hafizahullahu ta'ala ya bashi kam ɗinsa ya buɗe. Ana farkon bayan 11 September aka ji mar mummunan ciwo a kafarsa, aka ɗauke shi aka kai shi Iraki, ya daɗe yana jinya. Bayan ya gama jinya inda ƙarshe wannan gwagwarmayan Iraki ya zo, makiya Allah suka shigo cikin ƙasar, da ikon Allah ya tada kam ɗinsa suka tunkari makiya Allah. Har lokacin da Allah ya sa aka zo aka yi suna kun ga yadda ainihin rawa taka rawa, duk da dai akwai abubuwa da ake nasaba gare shi na kurakure, wasu na iya tabbatuwa, wasu na iya yi wa sharri aka masa. Muna roƙon Allah ya yafe masa. Babu kokonto na iya yin kuskure a ciki, don a matsayinsa dan adam ba ma'asumi ba ne. Wannan kullum mu ɗauka zai iya yin kuskure. Ayyukansa na ƙwarai muke roƙon Allah ya karɓa. Kula ga wannan, a lokacin suka zo suka yi bombin gidan da yake ciki da wasu jama'a da ke kewayensa su tara. Aka yi bombin din saboda tsabar yadda bom din ya ba a ma gane jikinsu, sai ainihin fingerprint aka gane cewa shi din aka kashe shi, wanda kauli raji ya tabbata da cewa an kashe shi. Shi yasa kullum in mun yi wannan magana muna roƙon Allahumma arzuquna bi shahada indal maut, Allahumma arzuquna bi shahada indal maut, Allahumma arzuquna bi shahada indal maut. Allah ya ba mu ikon yin shahada, Allah ya sa mu mutu ƙarƙashin shahada, gwagwarmayar addini dan ɗaukaka kalmar Allah. Kullum muka yi wannan magana, dole in muna yi kuma ala manhaji na sunna, manhajin sunna, ba manhajin da ya kauce wa sunna muke gwagwarmaya ba, a manhajin sunna ne. Mafhum? Tayyib. Aka yi bombin sa da jama'a da yake kewayensa, su ma aka kashe su gaba ɗaya a wannan lokaci din. Haka ba ka ɗauki gawawwakin, suna murna sun ɗauki gawawwakin, amma wannan ba abin damuwa ba ne. Dan uwa Fadilatu Sheikh Ad-Daktor Salisu Shehu Tafawa Balewa hafizahullah, babban malami a Bayero University Kano, shekaran jiya wata rake mun text ya ce shahada ko Abu Musab Az-Zarqawi insha Allah. Sai ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya. Kafirai sun yi begen manzon Allah ya mutu, suna ga in ya mutu za a huta. Allah ya ce afa in mitta fahumul khalidun. Yanzu da ya mutu an huta? Gashi cikin jama'a sana samun yan bala'i masu imanin bala'i, aqidar sunna, sun hana makiya Allah kwanciyar hankali a duniya. Sun kashe Sheikh Shahid Abdullahi Yusuf Azzam rahimahullah, gwagwarmayan ya kare? Sun zo su yi Hayashi Shan, an kashe su, ya kare? Ga sunan kala kala an shafa masu Abu Musab din duk sun je su, amma ana wani na wucewa, idza maba minna sayyidun qama sayyidun. Idan wani ya wuce sai Allah ya kawo wani, sai ya kaman ya fi wancan din ma bala'i. Mahaifiyar Abu Musab, Allah ya masa rahama, ta rasu shekara ta 2002 Christian era. Date din na baku wannan saboda ban samu asalin date wancan ba. Da za ta bar duniya, a lokacin da take dab da barin duniya, ta yi begen ta gan shi, ba ta gan shi ba, sai ta ce tana roƙon Allah, Allah ya sa ya yi shahada, kada makiya Allah su kama shi a hannu. In an kama shi tana ga an walakantar da addinin Allah, an walakantar da shi, yau makiyin Allah ya riƙe. Amma burinta ya zama a yi bombin ɗinsa ya wuce kawai kai tsaye zuwa barzaku, daga nan mu wuce filin kiyama. Allah cika mata buri ko bai cika ba? Da mu da malamanmu Allah ya ɗauke mu a matsayin shahidai kan aqidar sunna. Hadisi a Muslim, manzon Allah ya ce man sa'ala Allah ash-shahadata bis-sidqi ballaghahu Allah manazil ash-shuhada wa in mata ala firashihi. Duk wanda ya roki Allah shahada da gaskiya, Allah zai kai shi matsayin shahidi ko akan shimfiɗin sai mutu, da ikon Allah sai ya kai matsayin shahidi a wurin Allah. Wannan shine matsayin roƙon Allah shahada. Sai a riƙa sawa a cikin addu'a, Allah ya ba mu ikon barin duniya a harkarsa, amma akan aqidar sunna. Na'am. Me ke faruwa a lokacin da ke cewa wannasu yamurruna bihi munhazamina, mutane suna wuce shi an rurrusa su, ko munhazimina, suna rusassu. In an ce rusassu, kowa idan ya ga abu bala'i ya kai bala'i sai ya ja da bayan. Mun san abin da ya kai su zuwa ga wannan shine saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce musu zauna kan dutse, ko suna nasara ko ana nasara kansu, kada su sauka. Me ke faruwa a daidai wannan lokacin? Da ikon Allah, da suka ga abu ya kai abu a lokacin, me suka yi? Sai suka sauko. Shugaban sai ce kada ku sauka, suka ce a'a, za mu sauka. Me dalili? Saboda za a mana batsanin aswad kenan ko ana ɗiban gani a bar su su ɗiba. Suna fara saba abu ne sai aka dawo kansu. To ko a yau in muna da shugabanni na addini ko muna da malamai na addini, sai muka musu tawaye muka fita, da ikon Allah sai Allah ya kaskantar da mu. Alkawarin Allah ne. Sai dai in kafirci suka yi sai mu.